Da haske duka suna cikinsa. Ku yi riko da littafin Allah, ku yi aiki da littafin Allah. Hasta ala kitabillah, ya kudaitar kan riko da aiki da littafin Allah. Sannan ya biyanta ya ce wa ahlu baiti, zan bar muku ahlin gidana. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina muku gargaɗi, ina tuna muku Allah akan haƙƙin ahlin gidana. Ina muku gargaɗi, ina tuna muku Allah akan ahlin gidana, ina tuna muku Allah kan ahlin gidana. Ya maimaita sau uku dan ya muhimmanta maganar. To, summa zakara Muslim rahimahullahu talata durqin lil hadis. Muslim ya kawo hanyoyi guda uku daban-daban. A ta ukun ya ce kula man ahlu baiti, su waye waɗannan da yake cewa ya bar su tare da Qur'ani, Ahlul Baiti? Nisa'uhu, yana nufin matansa. Ƙala Zaidu, Zaidu ya ce la wa aimullah, ba matansa yake nufi ba, ina muku rantsuwa da Allah. Innal mar'ata takunu ma'a ar-rajul la'asra min ad-dahr thumma yudalliquha fatarji'a ila abiha wa qaumiha. Ai ita matan mutum takan zama tare da shi zamani mai tsawo, kuma daga baya saki ya faru, ta koma gun danginta, ta ma auri wani, kamar ba su taɓa zama ba, ta zama haramun gare shi. Alu baitihi asluhu wa usbatuhu alladhina hurimu sadaqata ba'dahu. Abin da yake nufi da albaiti su ne wato jininsa, waɗannan da aka haramta musu sadaka bayansa. Wa fi riwayatin bi ziyadati fa innahu nabba'ani latiful khabir annahuma lan yanqadiya hatta yarida alayya al-hawd fanzuru kayfa takhlufuni fihim. Wani lafazin shine al-latiful khabir, Ubangiji kenan mai ludufi, masani da abin da ya fuku, ya bani labari cewa da Ƙur'ani da Ahlul Baiti ba za su rabu ba har sai sun haɗu da ni a tafki. Don haka ku kula da kyau, ku nutsu, ku ga irin yadda za ku zama halifofi na kan haƙƙinsu, yadda za ku kula da su. A riwayar Ɗabarani cikin juzu'i na 3 shafi na 66 hadisi na 2681, wala tu'allimuhuma fa innahuma a'lamu minkum. Babban magana shine karɓar saƙon manzon Allah inda ya tsaya, daga gunsu za a cira. Dan me? A fahimci Alƙur'ani fahimta ta gaskiya madaidaiciya, yadda zai tasiri, alƙawura su cika. A fahimci maganganun Annabi da bai sharhin su ba, fahimta ta haƙiƙa, yadda za su yi tasiri, alƙawuran Allah su cika. Amma ina a gaba zan kawo irin abubuwan da suka faru wanda ko mutum ya ƙi koya su, duk da wasu na muna namun fahimta da na fara irin wannan karatun sai ce na karkata ina mara wata aƙida baya. Wallahi ko kaɗan ba haka ba ne, illa kawai iya fahimtar da Allah ya haska mun kenan, iya abin da na gane kenan, iya abin da nake ganin zan iya ga Allah in kuɓuta kenan, iya abin da nake ganin shine mafita ga al'ummar musulmi kenan. Kuma a iya fahimta ta wannan barin wannan tsarin ne ya kawo duk musibin nan da na karanta a baya. Masu ganin ba haka ba ne su biyo ni a hankali a hankali. Yanzu da alhamdulillah wanda suka yi haƙurin bi na shekara 3, abin ne da faɗi. Dama na gaya musu, na ce ba zai rana ɗaya abin da yau shekara 1400 ana ta tafka shi in warware muku, amma ku biyo ni a hankali za ku gane maganar da nake faɗa muku. Ci bayanmu, gazawanmu, talaucinmu, dannewa kafirai gare mu, da duk wannan matsaloli da muke gani, wallahi sun koma bayan rashin bin tsarin da Annabi ya bari da wasiyar dai su ne suka jawo. Dama haka Allah ya faɗa: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun azim. Waɗanda Annabi ya faɗa suka saba, to su kiyayi kansu, su ji tsoron afkuwar fitina da za ta mamaye su, ko kuma azaba mai girma mai raɗaɗi. Gashi nan narko ne Allah in ya faɗi waɗancan alƙawura, kuma gashi ya faɗi sharaɗinsu. Fala wa rabbika la yu'minuna, duk a can wuraren da yake cewa in kuntum mu'minin, alƙawari kaza kaza kaza, in fa ku kun cika mu'minai, to kuma ce la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su taɓa zama mu'minai ba sai sun mai da kai alƙalin kotun koli. Daga kai an gama magana, ba mai jin kaikai. La hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya zama cikin zuciyarsu ba kaikayi akan duk abin da ka hukunta. Na bar muku Qur'ani da 'yan ɗaki na, kowa ya miƙa wuya. Su waye yayin bai ɗakin ka ya lulluɓe su da bargo, ce ga su.
Ke Fadima, kira mun mijinki, zo min da 'ya'yanki. Nana Ummu Salama ta ce a ɗaki na akai na zo zan shiga, ce ki kam na cikin alkhairi amma ba ki a cikin ahlul baiti. Wannan yana littafin. To rashin da'a ga wannan rasmi da ya da wannan wasiya da ya ɗauko cewa ga suna bari, ya hau mimbari ya kama hannun Imam Khair Gadir, dan haka na fito ta nan aka ce ya ce gashi shi zai dora inda na tsaya. Bayan lokaci kankani wafati ya zo, cika takarda a rubutu, aka ce littafin Allah kaɗai ya isa. Ni fa ban ga ta yadda zai zama wannan ba shine tushen fitina ba, sai dai in a rufe kashi a ci tun da dai.